Hadisai ko sun tabbata barkatai mutawatirai da ke tabbatar da cewa za a ga Allah gobe alƙiyama a cikin gidan aljanna, masu imani kenan. Hadisi ya tabbata daga Jabir bin Abdullahi qala, Jabir ya ce, kunna julusan ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, mun kasance muna zaune tare da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, idh nazara ila al-qamar lailatal badri, sai annabi ya kalli wata lailatal badri, a daren cikar wata. Da rarrukun cikar wata ko bai wuce 13, 14, 15, wannan lokacin wata yakan cika tab, hasken shi ya kammala. Sai annabi ya kalli wata, faƙala, sai annabi ya ce, innakum satarawna rabbakum ayanan. Ya ce masa habbansa, tabbat ku kam za ku ga Ubangijinku ayanan, gani na ido, ƙiri da musu. Kama tarawna hadha al-qamar, irin yadda kuke ganin wannan wata. La tudamuna fi ru'yatihi, ba za ku takuru ba wurin kallonsa subhanahu wa ta'ala, kowa zai gansa a cikin gidan aljanna. Sai annabi ya ce, fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Idan har za ku iya ta yadda ba za a ranjaye ku ba akan yin sallah kafin fitowar rana da kuma yin sallah kafin faduwarsa, faduwar rana kenan, faf'alu, ku aikata haka. Bi ma'ana yin wanga aikin guda biyu zai taimaka muku ku ga Allah a cikin gidan aljanna, wanda sallar asuba kenan da kuma sallar la'asar. A wannan hadisi ne ƙarara a fili da ke nuna mi masu imani za su ga Allah a cikin gidan aljanna. Allah ka samu daga cikinsu. Hadisi ya tabbata haka, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu. Anna nasan qalu ya Rasulullah, mutane suka ce ya ma'aikin Allah, hal nara rabbana yawmal qiyama, shin za mu ganin ubangijin mu gobe alqiyama? Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai annabi tsira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ce sallallahu alaihi wasallama, hal tudarruna fi ru'yati al-qamari laylatil badr, shin kuna cutuwa wurin ganin wata idan ya cika kwanakan haskensa? Qalu la ya rasulullah, suka ce a ba mu takuruwa, ba mu damuwa, kowa yana ganin sa. Qala, sai annabi ya ce da su, hal tudaruna fi ru'yati shamsi laylata ko laysa dunaha hisab ko laysa dunaha sahab, shin kukan cutu wurin kallon rana idan ya kasance babu wani girgije tsakankanin ku da ita? Qalu la, suka ce a ba mu cutu manzo Allah, muna gani rana matuƙar babu wani shamaki da ya kare ta na girgije. Qala, sai annabi ya ce da su, fa innakum tarawnahu kadhalik, tabbat za ku ganin shi shi ma haka Allah madaukakin sarki. Irin yadda kuke ganin wata ya cika babu abin da ke takura muku wurin ganin shi, haka za ku ga Ubangijinku gobe alƙiyama.